Yara mafi yawa iyayensu kan ce masu ku tashi ku je ku karatu. Amma ni a wannan lokacin mahaifina kullum faman shi da ni shine in daina karatu haka nan. Ya kan kai lokacin da idan na ƙi ba tashi in bacci sai ya je ya kashe wutan gidan. Sunana Ibrahim Ahmad Maqari. An haife ni a garin Zaria cikin jihar Kaduna a shekara ta 1976 miladiya. Kuma na fara rayuwar farko a Zaria ko da yake ina shekara 5 kawai a rayuwa na rayuwar yanayin aiki da karatu, ko a ce dai aiki a wannan lokacin ko ya mai da mahaifina garin Katsina. To saboda haka zan iya cewa na taso tun da ko primary na farko na fara a garin Katsina ne. Kakana wanda ya haifi mahaifina shi ya zo Zaria daga ƙasan Borno. Iyaye in an tafi da kaka 3, 4, 5 za a ce asalinsu daga ƙasashen Larabawa da sauransu dai. Shi kakanmu mahaifin mahaifina ya zo Zaria ne da niyyar neman ilimi, kuma bayan ya sami abin da yake zaton ya ishe shi domin ya koma inda ya fito ya ci gaba da ilmantar da al'umma, Sarkin Zazzau na wannan lokacin Malam Jafaru dan Ishaka ya ce ai shi malamai ba sa zuwa garinsa su bar garin, saboda haka ya ba shi gida a garin Zaria, ya nemi ya zauna ya ci gaba da ilmantarwa shi ma a birnin Zazzau. So da haka yana cikin malamai a wanda suka shahara gwargwado a wannan zamanin a birnin Zazzau. Wannan taɓarayin mahaifi kenan. Taɓarayin mahaifiya kuma kakannina har zuwa kamar na 5 a su ma sanannu ne a garin Zaria, domin akwai sanannen malami wanda yake a zamanin sa yana cikin manyan malamai a wannan ƙasa, in ba a ce ma malami ne da babu irinsa a lokacinsa ba, shine shahararren malamin da ake ce ma Malam Umaru Wali ko Sheikh Umaru Wali. To shine kakana na huɗu a taɓarayin mahaifiya. Wato cikin mafi girmar ni'iman Allah subhanahu wata'ala da muke gode masa akan dukkan ni'imominsa shine yadda ya zaba mana irin mahaifan da Allah subhanahu wataala ya zaba mana. Mahaifiyata ita ce malamata ta malaman mu ta farko, kuma ita dama tun da ta zo unguwar tamu, watan ta yi aure a unguwar, ta ba da gudunmuwa mai yawa ƙwarai da gaske wajen assasa makaranta da ilmantar da matasa maza da mata a wannan unguwar. Kila ita ce mace ta farko da ta fara assasa makaranta na ilimi a wannan mantika din wannan eriyan gaba ɗayanta. Don haka kaga irin gidan kuma mahaifina dama shi ma almajirin ilimi ne, malami ne. Saboda haka na taso karatun farko gaskiya a hannun mahaifiyarmu muka yi, ta ba da gudunmuwa mare misaltuwa wajen ilmantarwa da tarbiyyantarwa, sannan kuma da shi ma mahaifina tare da ita da kuma sauran makusanta kamar baffana watan kanin mahaifi, dukansu su ne farkon waɗanda na fara ɗaukan karatu a hannunsu. Akwai shahararren malami a Katsina wanda ake ce ma Abba Abu. Na yi karatu gwargwado a gidan shi Sheikh Abba Abu, ko da yake ba a wajensa kai tsaye ba, domin na yi kankanta ƙwarai a lokacin a ce ina karatu a wajensa kai tsaye, don haka muna karatu a wajen 'ya'yansa da manyan almajiransa. Bayan dawowa na Zaria, to shine na kai shekarun da dan mun dawo Zaria ina kamar shekara 11 ko kaman haka, watan bayan an raba jihar a Katsina, an raba Katsina da jihar Kaduna. To a nan ne lokacin muka fara zuwa zaurukan ilimi muna ɗaukan karatu. A kaman malami na da na fi zama a gabansa a cikin malaman Zaria don ɗaukan karatu suna nan da yawa, ba ambatan ba yana nufin takaitawa ba, domin malaman suna da yawa, kuma wanda na ambata ba yana nufin sauran ba su kai haka muhimmanci ba, wanda dai ya zo mun kenan. To akwai Malam Tanimu a Kusfa, shahararren malami ne na fiqihu da sauran fannoni da aka saba ɗauka a zaure, mun yi karatu a wajensa da tausiyan mahaifinmu. Sannan akwai babban malami a Zaria a wannan lokacin wanda ni ma ban kai in zama cikin almajiransa ba, to amma kanin mahaifina yana ɗaya daga cikin almajiransa, da haka yana ɗauka na muna zuwa zaurensa don sauraron karatu. Shine shahararren malamin da ake ce Malam Bala Kusfa, shi ma ɗaya daga cikin manyan malamai ne a garin Zaria. Bayan su Na amfana ƙwarai, na tasirantu, domin na zo na tafi ƙasar Masar domin ƙaro karatu, ci gaba da karatu a shekara ta 1993. To amma kafin tafiya na ƙasar Masar na haɗu da malamina wanda yana cikin wanda suka fi mun tasiri a rayuwa, shine Sheikh Muhammadu Amin Abdullahi, mutumin Okene, wanda yake asalinsa mutumin Okene ne, ya yi karatu a jami'an Azhar kuma ya dawo Zaria ya zauna a yi aiki a tare da mahaifina, ƙarƙashin mahaifina. To na amfana ƙwarai da gaske da shi a fannoni da yawa na ilimin addinin Musulunci da harshen Larabci kafin zuwa na kuma ƙasar Masar, wanda mafi girman guzirin da na abin da na haɗu da shi a ƙasar Masar shine haɗuwa na da babban malami na a rayuwa gaba ɗaya, wanda yake shine abin alfahari na a dukkan fannonin karatu da rayuwa da komai, shine Maulana Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini, shugaban babbar majalisar fatwa ta wannan kasan, wanda daidai lokacin da muka je Masar ya buɗe makaranta wanda almajiran ilimi ke zuwa suna amfana. Domin amfana mare misaltuwa a suhbanmu da wannan bawan Allah. Allah ya kara musu lafiya, ya tsawaita rayuwarsu. To akwai malamai da yawa bayan nan wanda aka ci gaba da haɗuwa da su, aka ci gaba da amfani da su. Har yanzu ina karatu, kuma karatu a wajen malamai. A yawanci malamai na yanzu ba suna mutanen Najeriya ba ne, akwai wasu daga cikinsu a kaman ƙasar Mauritania. Akwai shahararriyar mahdara da ake ce mahdaratun nubadiyya a Murtaniya. To akwai malaman da suke cikin almahdara al'alamiya. Duk lokacin da na sami daman haɗuwa da su, wasu daga cikinsu, muna karanta, muna amfani da wannan daman domin ɗaukan wasu daga cikin fannonin ilimi. Sannan akwai wasu daga cikin malaman ma a ƙasar Morocco. To haka dai har yanzu ba mu yanke ba, muna neman ilimi, muna ɗauka daga hannun malamai. Ina shekara 14, 13, na'am, har zuwa shekara 14 na yi haddan Alkur'ani a makarantar da aka buɗe da ake cewa Madrasatul Faidatul Islamiyya ta gidan Shehu Yahuza Zaria. Bayan na kai kamar shekara 14, an sami babban canji a rayuwata, wanda mahaifina ya cire ni daga tsarin karatun boko bayan na gama junior secondary school kenan a lokacin, ya mai da ni makarantar da yake shugabanta a lokacin da ake kiranta Jama'atu College of Arabic and Islamic Studies. Wannan lokacin, dalilin koma Jama'atu, al'adan yara ƙanana, na muhimmanta harshen Larabci matuƙa, a musamman ilimin ƙa'idan ginin jumla da ake ce ma ilimin nahawu. Lallai mun yi karatu gwargwado a wannan lokacin mai yawa, mun haddace mafi yawan littafan da ake karantawa a wannan lokacin. Mun karanta littafai masu mutawwalat saboda mahaifina yana da maktaba a wannan lokacin. Ya zama rayuwata gaba ɗaya a cikin library mahaifina ne. Kuma ni ina da yanayin jini na, jini ne wanda ba na iya bacci da daddare da sauƙi, to kaman gado ne. To don haka rayuwar dai kullum kawai kan wannan littafan ake kullum har gari ya waye ana karatu. Don haka mafi yawan manzumat da shuruh ɗinsu na ilimin nahawu a wannan lokacin, zan iya cewa na haddace da dama daga ciki. Abin da nake yawan faɗi idan ina irin wannan maganan shine, wato yara mafi yawa iyayensu kan ce masu ku tashi ku je ku karatu, amma ni a wannan lokacin mahaifina kullum faman shi da ni shine in daina karatu. Haka nan kullum famansa da ni shine yakan kai lokacin da idan na ƙi ba tashi in bacci, sai ya je ya kashe wutan gidan, yanda dai to daga nan dole dai ko meye ba zan iya ci gaba da karatu ba. Ya san hikimansa, saboda da safe kuma za a tafi makaranta, dole dan adam na bukatan wani sashin hutu. To bayan na kai shekara 17, kamar yadda na ce, ɗaya daga cikin mafi tasiri, mafi girman abun da suka faru da ni a rayuwa shine tafiya na ƙasar Masar domin karatu. To a wannan lokacin bayan zuwa na Masar, wani abu mai tasiri ƙwarai ya faru da ni, shine idan ɗalibi ya zo Masar don karatu, a al'adance ana masa jarabawa ne, ba ruwansu da certificate ɗin da ka zo da shi. Za a yi maka jarabawa sai a ga wani aji ya dace a saka. Da yawa suna gama secondary ko gaba da secondary a nan, sai su je sai a sa su a aji ɗaya a secondary, watan JS1. A lokacin ni da aka yi mun jarabawa sai suka sani a SS3, bayan kuma nan junior kawai na gama. To wannan sana SS3 sai zama challenge gare ni mai girma, dole in mai da hankali in karatu. To a dalilin haka sai zama rayuwar gaba ɗaya ba abin da nake yi ban da karatu a wannan lokacin. Abin da na fi muhimmantawa a wannan lokacin, watan zamana a Masar, shine abin da ya shafi ilimin falsafar Musulunci da ilimin tasawuf.
A waɗannan abubuwan su ne abin da na fi muhimmantawa, sawa'un a ilmance ko a aikace, a tsawon zama na shekara 6 a ƙasar Masar. Bayan dawowa na Nigeria, na shiga jami'a domin karatun harshen Larabci. To kuma ya zama Allah ya soyar da ilimin hadisi a zuciyana, don haka na shagala da haddan mutum na hadisi da karanta littafai na hadisi a wannan lokacin na ɗan tsawon wani lokaci. To kuma daga baya na karkata fiye zuwa ga ilimin da ya shafi kaman a ce tafsirin Alkur'ani da fahimtar ma'anonin Alkur'ani. Sannan bayan su gaba ɗaya, zan iya cewa yanzu abin da na fi muhimman mai da hankali a kai shine ilimin da ya shafi fiqh da usulul fiqh. Na a Masar na gama karatun digiri na farko a shekara ta 1999. Bayan na dawo Nigeria, na ci gaba da karatu, inda na yi digiri na biyu a harshen Larabci a jami'ar, na kammala a Jami'an Ahmadu Bello a shekara ta 2005. Sannan kuma na kammala digiri na uku a Jami'an Bayero a shekara ta 2009. A rayuwan aiki, na yi aiki da yawa. Tunda na dawo, ina dawowa Nigeria, na yi irin hidiman ƙasa da ake a Jami'ar Ahmadu Bello a matsayin malami a tsayin harshen a sashen Larabci. To bayan na ci gaba da karantarwa kamar part time a cikin jami'a da sauransu, har zuwa lokacin da na fara aiki a matsayin lecturer a sashen Larabci na Federal College of Education Zaria. Ina wannan aikin na yi shekara 3 kawai a matsayin ƙaramin ma'aikaci. Shi ma sai wani jagora daga cikin jagorori, Allah ya ji kansa da rahma, Professor Tijjani Almiskin, ya ɗauke ni, ya ɗaga ni da yawa a tsarin aikin gwamnati, ya kai ni makamai, watan yanke mun matakai wajen guda huɗu a cikin tsarin aikin gwamnati, ya mai da ni Nigeria Arabic Language Village, inda na je na zauna na shekara 3. A shi ma na yi aiki kaɗan. To sannan a shekara ta 2009 a ƙarshen ta na dawo Jami'ar Jihar Kaduna a matsayin babban malamin harshen Larabci, wato senior lecturer a harshen Larabci. To bayan shekara ɗaya kawai a nan kuma na koma Bayero University, na yi shekara 7 ko zuwa 8, wanda na yi ritaya daga koyarwa a Jami'an Bayero a shekara ta 2019 ko 2020 ina zato, watan shekara 10 ma kenan dai na yi a Jami'an Bayero. Na yi ritaya a farkon shekara ta 2020, shekara ɗaya da ya wuce kenan. Wata ritaya na sa kaina, na kai mataki na ƙurewa na karantarwa a jami'a, watan da matakin professorship kenan, a shekara ta 2017. Na'am. To, dalilan akwai waɗanda suke dalilai ne wato bayyanannu, akwai waɗanda suke dalilai ne da suka shafe ni ƙwarai. A dalilai bayyanannu din shine amana abu ne mai wahala. Allah subhanahu wataala ya sa ina aiki na ya kasu waje biyu, ina kaiwa da kawowa shekara 5 ko 6 tsakanin Kano da Abuja a kowane sati. A kowane sati. Komin kankantan kuskure da aka samu a zai cutar da aikina a ɗayan wurare biyu ɗin. Nakan fita daga Abuja ƙarfe 3 asuba ko 3 dare in yi sallan asuba bayan na bar Kaduna, don in karasa in sami shiga aji ƙarfe 8 ɗin safe a Jami'an Bayero a Kano. So da yawa nakan tafi a jirgin sama. To duka dai wannan ɗawainiyan ta yi yawa ƙwarai da gaske. To kuma duk da haka sai zama aikin ba zai yiwu yadda ake so, musamman bayan lokacin da hanyoyi suka lalace. Da ana tafiya cikin awa 5 daga Abuja a je Kano, ya zo yana ɗauka na awa 9. Saboda haka ba zan iya zuwa a rana ɗaya ba. A ƙarshe dole na zaɓi kawai na haƙura da ɗaya daga cikin ayyukan, na aji aikin jami'a, saboda ina da ayyuka da yawa, wato ayyukan sa kai, mu'assasat, gudanar da makarantu, gudanar da wasu ayyukan addini waɗanda yake ni na ɗaura wa kaina ko ni nake yin su, to suna da yawa ƙwarai da gaske. To, lallai wannan muhimmin tambaya ne. Ba abin da na sa a gaba illa na lura cewa mu'assasat ɗinmu na addini suna dogara ƙwarai da gaske akan shakhsi, watan person na wanda ya assasa su. Ƙoƙarinsa da tsayuwansa shine tsayuwansu, kuma rauninsa in zai yi rauni ko rasa shi kuma babu mai dawwama in ba Allah ba. A dalilin haka ba abin da na sa a gaba Illa ƙoƙarin yanda za mu samar da tsari na institutions na addini. In an ce institutions, ana nufin makarantu, ana nufin zawiyoyi, ana nufin masallatai, za su zama mu'assasat wanda suke dace da zamanin da muke ciki, karni na 21, da challenges din wannan karni na 21 din, kuma su riƙa ba da watan gudunmuwansu wanda ya wajaba a wannan tsarin. Muna da mu'assasa ta ta'alli ta karantarwa wanda tana da dukkan nau'o'in makarantu gwargwado da ake da su a ƙasa. Muna da makarantu na Alƙur'ani, muna da makarantu na Islamiyya, muna da makarantu na boko. Amma dai muhimmi shine abin da na sa a gaba shine ya za mu yi mu'assasa ta addini kar ta dogara da ɗan adam guda ɗaya, ta zama tsari ne tsararriya, abin da Bature ke ce ma institutionalization, abin da Larabawa ke ce ma ma'assasa, watan a maida mu'assasa ta addini ta zama mu'assasa ba tare da ta dogara da samuwa ko rashi na wani ɗan adam guda ɗaya ba. Kamar yadda ginin jiki yake, kowane gaba a cikin jiki yana aikinsa wanda aka ɗaura masa ba tare da gasa da wani gaba daban ba. To babu shakka wannan aikin shine aikin da muka sa a gaba, kuma alhamdulillah muna ganin alamun nasara ƙwarai da gaske a ciki. An yi ana abubuwa gwargwado, amma falsafar mu cikin duka wannan abin shine la haula wala quwwata illa billah. Babu katsimi da dabara in ba ga Allah ba. Don haka ba abin da muke tsoro, ba kuma abin da ba mu iya tunkara, saboda na san Allah ne mai yi, kuma mafi yawa yana yin mana ɗin. Don haka muna da mu'assasat ta'alimiyya, makarantu kuma suna cikin ci gaba, ana cikin assasa wasu yanzu, kullum cikin gini. Tun daga shekara 7 ko 8 da suka wuce babu ranan da ba cikin aikin ginin makaranta nake ba. Ban taɓa ƙoƙarin ƙirgawa ba, amma dai suna da yawa. Za a iya cewa za su kai 40 irin wannan adadin. Yawancinsu sun cikin fannoni da dama. Akwai aikin da nake ciki yanzu wanda aka sa silsilan suna Kitabul Jilil Jadid. Ƙoƙarin wannan tsarin na Kitabul Jilil Jadid shine ɗauko sababbin matsaloli wanda za su ƙara kyautata fahimtar matasa almajiran ilimi da addinin Musulunci gaba ɗaya, musamman a zamanin da muke ciki wanda yake cike da tahaddiyat. Za ka sami mutane da yawa ba su gaza fahimtar a watan samun zuba ilimi a cikin kwakwalwansu ba, amma za su sauke wannan karatun a zamanin da suke ciki, to shine yake musu wahala. Wasu kuma sun fahimci zamanin amma sun yi nisa da wato nusus ɗin, sun yi nisa da karatun addini daga asalin shi ɗin. To ya za a yi a sami wato alaƙa, a sami zumunci, ƙulla zumunta tsakanin wannan sassan guda biyu? To shine aikin da nake ciki, wanda cikin kowane wata 2 muna ƙoƙarin samar da littafi ɗaya a cikin wannan siyak ɗin. Littafi na ƙarshe da ya fito yanzu bai wuce wata ɗaya ba a cikin wannan silsila ɗin. Allahu Akbar. A wannan tambayan yana da wahala gare ni, amma babu shakka duk ayoyin da suke magana akan faɗin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa, ayoyin da suke magana akan hikiman halittan bayi don ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala, da haɗin watan inganta zumunci tsakanin halittan Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya, da girmama lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yadda Allah ya aiko shi rahama ga halitta. To duk irin ayoyin da suke wannan maganan suna jan lokaci na mai tsawo ƙwarai da gaske cikin ta'ammulin su idan na zuwa cikin karatu. To lallai lallai a wannan lokacin da na sami daman tafiya Masar ɗaya daga ciki ne. Sannan akwai abin da ya faru da ni shekara 5 da suka wuce, wanda dalilin wasu abubuwa da suka faru a ƙasar nan na yi wani karatu. Karatun ya ja magana a tsakanin wata da'ira na al'umma. To wannan maganganun da ya ja ɗin ya yi min amfani a rayuwana wanda ban taɓa samun abin da ya amfani, wata abin da Bature ke cewa reshaping rayuwar mutum kamar wannan ba, domin ya koyar da ni rashin tsoro matuƙa da rashin damuwa da me mutane za su ce ko me suke yi akan kawai abin da na yi imani shine daidai in aikata shi. Wannan abin ya taimake ni ƙwarai a rayuwa. Inda za a ce me nake fata a ce da na same shi shekaru da yawa kafin lokacin, to ba abin da zan nemi a ce da na san haka 'yantuwa Daga damuwan mutane yake amfani a rayuwar mutum, to da na so samun wannan 'yantuwan da daɗewa kafin lokacin da na samu. Wallahi da yawa, amma babu shakka ba abin da yake faranta min rai kamar in ga haɗuwan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ga wani abu wanda yake nuni zuwa ga wato kusantan juna tsakanin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma nufan wani abu na alkhairi wanda zai zama ci gaba ga wannan al'ummar ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana sa ni jin daɗi matuƙa. Saboda yanayin lafiya, dukkan abin da ya dace da lafiya na, ina cin abubuwan da suke da alaka da ganyayyaki da sauransu saboda lafiya, ina kulawa da shi ƙwarai, kuma ban damu da abu mai daɗi ba, na damu da abu mai lafiya da tsafta kawai. Yana cikin sa'an da na yi lokacin da nake ƙarami, kafin kaiwa shekara kamar shekarun ƙuruciya, ban ma sami dama ba sosai. Illa dai irin ko na yara 'yan makaranta a primary a fito PE da ake cewa ko break, to irin wannan ba za a rasa ba, amma ban iya ba. To amma bayan na je Masar, yana cikin abin da nake alfahari da shi a shekarun da na yi, duk da ƙuruciya ƙwarai, kuma iyayenmu suka yadda suka ɗauke mu suka tura mu, to kowane abu mai alaka da wasa ban san shi ba. Kowane abu ni ban san, ban taɓa shiga ɗakin kallon talbijin na ɗalibai. Shekara na 6 a Masar ban taɓa shiga ɗakin ba, balle in san ma ya yake. Akwai su kuma a kusan dukkan wani group of blocks. Muna da stadium daga hostel ɗinmu, titi ne sai stadium na ƙwallo. Ni a rayuwata in na shiga wannan stadium ɗin na je wucewa, so ba ni da alaka da shi kwata-kwata. Kawai abin da na iya kaɗai shine karatu a tsawon rayuwata a ƙasar Masar. Muna da library a cikin hostel ɗinmu. A duk ran daban da makaranta, ko in ce so da yawa, ina zaune ina jira ake buɗe library da sassafe, kuma ni ne ƙarshen wanda zai bar library da daddare ƙarfe 8 na dare. Ba shakka akwai fita a ci abinci da fita zuwa masallaci, amma dai haka rayuwar take mafi yawan lokaci. Kamar yadda ka gani a wajen nan yanzu babu talbijin, to ni har yanzu ban da talabijin, ban iya kallo ba har yanzu. Don haka ban san me ake ciki a duniya ba sai ta hanyar kila bin labarai ta hanyar waya in san abubuwan da ake yi. To kuma ina dan motsa jini a kullum, ina da tsari na motsa jini da ina da adadi na tafiya da a kowace rana ina tabbatar da na yi wannan motsa jinin nawa, ko da asuba ko da yamma haka. Zan da yi ƙoƙari in ga a kowace rana ko ina nake, ko a cikin gida ne in ban sami daman fita ba, ko zan tabbatar na yi wannan adadin na motsa jini da nake yi. Ina da iyali guda mata biyu da 'ya'ya ba su kai 10 ba. Dukkan wanda suke karkashi na yana ɗaukan su 'ya'yana kawai. To wallahi babban burina a rayuwa shine in ga al'ummar musulunci ta musulmi sun sami ɗaukaka. A khilafan nan da Allah subhanahu wataala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, a al'ummar musulmi su karɓi wannan khalifancin, su koma kan ainihin karantarwan addinin su wanda yake ba abin da yake ciki sai tabbatar da sa'ada, watan jin daɗi ga dukkan abin da Allah ya halitta a bayan ƙasa, da tabbatar da wato ɗaukaka da gina wannan ƙasar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya so a gina ta, da tabbatar da zamantakewan ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam yadda ya wajaba, sannan kuma wato da bauta wa Allah. Duka waɗannan ma'anona ne cikin ma'anonan kyautata bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine gaskiya mafi girman burina a rayuwa da nake fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi, kuma dukkan ayyuka na suna tafiya ta wannan mahanga ɗin, watan ta ƙoƙarin ya za a yi waɗannan burace-buracen a rayuwa Allah ya nuna mana tabbatansu.